والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 18 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 1 ga watan 8 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Kitabut Tauhid, wanda muka ɗauki tsawon lokaci sakamakon hutu da muka tafi. Wannan kuma shine darasi na 42, haka ne ko? Darasi na 42, za mu tashi babu qaulin lahi ta'ala yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillah. Al-aya, ma'ana zuwa ƙarshen aya kenan. Qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labarza alladhina kutiba alayhim al-qatl ila madajihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Wannan shine cikon ayar. Babu qaulin lahi ta'ala, babi da yake magana dangane da fassaran faɗin Allah ta'ala yazunnuna billahi, su munafukai suna yin zato ga Ubangiji ghairal haqqi, zato wanda yake ba na gaskiya ba, zannal jahiliyya, zato na hali irin na jahiliyanci, domin aljahiliyya ɗin nan na'at ne, man'ut din mahzuf yuqaddar, yazunnuna billahi ghairal haqqi zannal halil jahiliyya, wato suna munana zato ga Allah, zato irin na jahiliyya. To menene alakar wannan babi da kitabut tauhid? Malai wa zalika annahu la yatimmu lil abdi imanun wala tauhidun, tauhidi da imani ba zai cika ba ga bawa hatta ya taqida fi jami'i ma akhbara bihi min asma'ihi, har sai ya kudurce duk abin da Allah ya ba da labari ta harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallam na abin da yake da alaka da sunayen Allah, wa sifatihi, da sifofin Allah, wa kamalihi, da kamala ta Ubangiji, wa tasdiqihi bi kulli ma akhbara Allah bihi min asma'ihi wa sifatihi wa kamalihi. Dole sai mutum ya ba da gaskiya game da wannan, wa tasdiqihi bi kulli ma akhbara bihi wa annahu yaf'aluhu. Bayan mutum ya gaskata sunayen Allah gaba ɗaya da siffofinsa gaba ɗaya kamar yadda suka so cikin Qur'ani da ingantattun hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan dole ya kudurce kamalar Ubangiji. Yana ko daga cikin kamalarsa baya kunyatar da waliyansa. Su wane ne waliyansa? Waɗanda suka yi imani da littafinsa, suka yi imani da hadisan manzansa, suke biyayya da su sau da kafa. Waɗannan su ne waliyan Allah na gaske. Da ɗai Allah ba zai taɓa kunyatar da su ba. Su munafukai da aka fita yaƙin Uhudu suka ga sahabbai sun wahala, har an samu mutum 70 sun yi shahada, ga annabin da kansa sallallahu alaihi wasallam an masa rotsi aka jini na zuba a kansa, sai suka ɗauka a zuciyarsu Allah ba zai taɓa taimakon mummunai ba. Zaton cewa Allah ba zai taimaki mummunai ba, wannan ya zama munana zato ga Allah. Sai dai saura da me? To menene abin da ya faru ga mummunai har mutum 70 suka yi shahada, har annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa rotsi, tare da cewa Allah na ƙaunar su, Allah na tare da su, ya alkawalin taimakon su? Akwai hikimomi ƙarƙashin haka masu yawa, ba wai dan Allah baya ƙaunar su ba ne ba, akwai hikimomi masu yawa. Abu na farko, waɗansu cikin sahabbai sun saba umarnin annabi da ya ce ku tsaya a nan, sai ba su tsaya ba. To da haka sai sakamako biyu, Allah baya so ya kama su da laifin a lahira, sai ya ba su wahalar duniya don gobe kiyama su tashi salin alin a wanke da soso da sabulu su shiga aljanna. Sai ya zanto a ganin ida wannan azaba ce aka yi musu, amma a ƙarƙashin ƙasa wannan menene? Ni'ima ce da Allah ya kama su da laifin a nan kafin a je kiyama. Na biyu, da irin wannan jarrabawar ne ake gane mai imanin gaske, ko da ya ga wani ya mutu shi zai ƙara shiga sahun gaba.
Mai imani da ba na gaske ba, idan ya ga wani ya sha wahala, shi sai ya me? Sai ya juya baya. To dama Allah ya riga ya bayyana wannan, wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wa liyumahhisa ma fi qulubikum, dan Allah ya jarrabi imanin da ke cikin zukatanku, a bayyana a sarari a ga nauyin imanin kowa, kuma dan Allah ya tace abin da ke cikin zukatanku. Duk wannan Allah ya bayyana waɗannan hikimomin. Sannan na uku, sun sabawa annabi da suka ce Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha, sai Allah ya ce me? Qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ashe akwai hikimomi masu tarin yawa. Ashe zaton cewa tun da yau an ci nasara kan mummune, wannan na nuna Allah baya tare da mummune kenan, zaton haka din ya zo munan zato gawa ga Allah subhanahu wataala. Shine yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanna al-jahiliyya. Yana ko daga cikin cikar imanin mutum ya kyautata zato game da Ubangiji. To haka munana zato kuma yana dakushe ya rage imanin mutum, har ya zo kila a neme shi a rasa, gwargwadon irin zaton zakai, gwargwadon girmansa, gwargwadon ramin halaka da mutum ya samu kansa a ciki. Wato kun ga wannan shine alakarsa da babin tauhidi. An gane ko? Sannan dole ne mutum ya gaskata ma wa'ada bihi min nasrid dini, abin da Allah ya alƙawli da shi na cewa zai taimaki addini, wannan gaskiya ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun, gaske ne. Wa ihqaqil haqqi wa ibtalil batil, abin da Allah yayi alkawali na tabbatar wa gaskiya nasara, na rusa ƙarya, wannan gaske ne. Liyuhiqqal haqqa wa yubtil al batila walau kariha al mujrimun. Fa i'tiqadu hadha min al imani, kudurce wannan a zuci yana daga cikin imani. Wa tumaninatul qalbi bizalika min al imani, zuciya ta natsu da wannan alkawalulluka na Ubangiji da ke cikin Qur'ani, duk yana cikin imani. Sai dai in kaga nasara bata samu ba ga musulmai a wani sashi daga cikin sassanin duniya, a Najeriya ko a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin duniya, musulmai sun wahala, to ba Allah ne saba alkawalinsa ba, mummune ne ba su samu rukunan cin nasara din ba. Rukunan cin nasara kuma istidadi ne iri biyu, al-istidadur ruhi wal istidadul maddi. Wato istidadi na zuci shine a kosar da zuciya da aqida mai kyau. Wannan shine na farko, al-istidadur ruhi, a kosar da zuciya da aqida mai kyau. Na biyu, al-istidad al-maddi, istidadi na ganin ido, ya zanto musulmai suna da horo mai kyau na za su iya tsayawa su yi jihadi, suna da makamin da zai taimaka musu ga yin jihadi, suna da tsari na shugabanci da zai lamunce yin jihadi, ba a yin jihadi kara zube. To wannan in suka tabbatar da wannan rukunai, to lallai Ubangiji ta'ala zai taimake su. In ko aka samu khalal a ɓangaren aqida, aqida ba kyau, to da an fita jihadi ma ba a yi nasara ba, kar a zargi Ubangiji. Dan Ubangiji ya alƙawarin taimakon mummune ne, wanda suka fita ko ba su zama cikakkun mummune ba tunda ba su da aqida, ko ba haka ba? Haka idan aka sami at-tawakkul irin na sufaye, mutum ya zo na bai dogar, bai tanadi abin da ake cin nasara da shi wajen yaƙi ba, ya ce ya dogara ga Allah, ko ma aqidar ka wannan ba abin da zai hana a ci nasara akan ka. An gane ko? To dan saboda haka dai kyautata zato ga Allah shi ake buƙata wajen mummuni. Muna da zato ga Allah ɗabi'a ce ta munafukai. Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanna al-jahiliyya, suna muna da zato ga Allah, zato wanda yake ba na gaskiya ba, mummunan zato irin na mutanen jahiliya. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, ga abin da suke faɗawa, suke faɗa lokacin da suka fita wajen yaƙi tare da annabi a yaƙin Uhudu, suka ga da dama daga cikin mummunai sun yi shahada, sai suke cewa hal lana min al-amri min shay, to wannan nasara da aka ci a kanmu, shin mu muna da wani al'amari ne a hannunmu? Wannan magana ta cewa shin akwai wani al'amari ne wanda yake mallakar mu wajen jawo tasgaro a nan, shin akwai laifinmu? Wato suna mayar da martani ne ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda ƙarancin ladabin munafukai. Wato suna ganin cewa Ubangiji ta'ala kai ne ka tsaro haka aka ci nasara a kanmu, ba kasawar mu bace ba. Ba sa so su nuna kasawar su ce, ma'ana Ubangiji ne ya jawo musu me rashin cin nasara, bayan ko yayi musu alƙawalin za su ci nasara. Kaga a nan gurin a fakaice wannan shine abin da suke nufi.
Wato suna ba sa son a dora musu zargin, sun fi so su dora zargin ga ɓangaren Ubangiji ta'ala. Sai Allah ce qul innal amra kulluhu lillahi, al'amari gaba ɗaya a hannun Ubangiji yake, na cin nasara din ko rashin cin nasara din. Idan kun ci nasara daga gare shi ne, idan ba ku ci nasara ba kuma ha kuma shi ya jarrabe ku da rashin cin nasara din, amma sai ku binciki sabubba da suka gadar muku da rashin nasara din, ku ga ina kasawar ku take domin ku gyara, a ina ne kuma inda Allah kawai jarraba ya ga dama. An gane ku? Shine qul innal amra kulluhu lillahi, al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake. Al'amru a nan gurin wanda yake jam'insa shine al'umur, ba al'amru ba wanda jam'insa al'awamir, saboda al'amru yana zuwa da jam'in al'awamir da kuma jam'insa al'umur. Dukkan al'amuran da yake jam'uhu al'awamir sai zanto umarni kenan, amma al'amr wanda jam'insa al'umur sai zanto mai sha'ani, wato abin da Allah ya ga damar gudanarsuwa kenan. Qul innal amra kulluhu lillahi yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Ake faɗawa annabi cewa su munafukai suna ɓoye wani abu cikin zukatansu irin abin da ba sa bayyana maka. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, suna cewa da al'amarin a fito yaƙi ko a zauna a gida a hannunmu yake, ma qutilna hahuna, da mu zo a nan gurin ba an kashe mu a sadaka a kyauta, mu da ba za mu fito ba, tilasta mu aka yi, ba san mu ba ne ba. Sai Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labarza allazina kutiba alaihimul qatl ila madajihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. Ai da za ku zauna a gidajen naku din ma, labarza allazina kutiba alaihimul qatl, da waɗanda Allah ya rubuta mutuwa a kansu sai sun fito. Zama a gida da shiga cikin ganuwa da ɗaukan mai gadi da tayar da kai da bindiga da 'yan security duk ba sa hana mutuwa idan lokacin ta yayi. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke sai dai mutuwa ta riske ku, ko da kuna cikin burujin mushayyada, wato kuna cikin waɗansu ganuwa bayan ganuwa bayan ganuwa waɗanda aka ƙarfafa su da gini mai ƙarfi, wani bai isa ya shiga ba, a yi gini dutse da dutse, a sa irin bullet proof ɗin nan wanda bullet ba zai iya ba, mala'ikan mutuwa dai baka ci taurinsa ba. Labarazal ladzina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda aka rubuta kisa a kansu sai sun fito. Ila mabadihim, sai sun je inda Allah ya kaddara a nan za su faɗi. Su faɗi da tsagin jikin da Allah ya rubuta tun fil azal a kan shi za su faɗi, a tsagin dama ko tsagin hagu ko rigingire ko rubda ciki. Walibtali Allahu ma fi sudurikum, sai dai saura da me abin da ya faru a nan wurin na shahadar waɗansu a Uhudu. Walibtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ya jarraba abin da ke cikin zukata. Gashi ko ya fito sarari. In aka ce imani haka kawai za a yi shi ba aiki, to ai da ya zama araha, kowa ma zai iya yi. Amma aiki shi ke jarrabar mutane. In kai da'awar imani to sai aikin ka ya gaskata ka ko ya karyata ka. Wali mahisa ma fi qulubikum, at-tamhis shine at-tathhir, kuma domin Allah ya ƙara tace abin da ke cikin zukatanku. Wanda suke da raunin imani sai su ƙara samun ƙarfi, wanda yake dama can munafukai ne kuma an bayyana su a fili. Wallahu alimun bi zati sudur, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da ke cikin kiraza. To saboda haka ga wannan shine abin da aya take nuna wa su munafukai suna munar zato game da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu adh-dhannina billahi dhanna as-sawi alaihim da'iratu saw, haka Ubangiji ya faɗa a cikin suratul fath, yana siffanta waɗansu daga cikin munafukai maza da mata. Wa yu'azzibul munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna saw. Allah zai yi azaba ga munafukai maza da mata, ga mushrikai maza da mata, adh-dhannina billah, waɗanda suke zato game da Allah zanna sau'i, mummunan zato. Alaihim da'iratu sau'i, lalle da'ira mummuna za ta kewaye su. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannam wa sa'at masira, kamar da ƙarshen aya ya nuna. To menene zanna sau'i? Ibn al-Qayyim zai ci gaba da hikaito mana fassara da malamai suka yi dangane da Irin ma'anonin da sa iya shiga cikin mummunan zato, dan ka ji ka kiyaye kar ka zanto mai munan zato game da Ubangiji. Qala Ibn al-Qayyim fil ayati al-ula, al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin tafsirin aya ta farko ta Ali Imran, fussira hadha bi annahu subhanahu la yansuru rasulahu. An fassara mummunan zato shine zaton da munafikai suka yi cewa Allah ba zai taimaki manzansa ba, zaton cewa Allah ba zai taimaki manzansa ba sallallahu alaihi wa sallam, ko ba zai taimaki mummunai ba. Wannan zaton idan kai shi to ka muna zato ga Allah, wanda wannan kuma ya rage tauhidin ka ko ya sassabe shi gaba ɗaya. Wa anna amrahu sayadmahillu, fassara ta gaba an fassara mummunan zato wa anna amrahu cewa wai lalle lamarin annabi sayadmahillu, da sannu zai ɗaiɗaice. Munafikai suna cewa ku rabu da shi, yanzu ya fara gani kenan an kashe masa mutum 70, saura ma nan gaba sai an nemi musuluncin an rasa. Suna irin wannan zaton. Yin wannan zaton ya zo munan zato game da Allah. Wa fussira bi dhannihim anna ma asabahum lam yakun bi qadri Allah wa hikmatihi. An fassara mummunan zaton su da cewa shine da aka ci nasara a kansu sai suka ɗauka cewa ba Allah ne ya kaddara haka ba, a'a su ne suka jawo faɗan da ya fi ƙarfin su. Da ba su fito ba sun taru waɗannan manya-manyan arna da haka ba ta faru ba, wai ba Allah ne ya kaddaro haka ba. Kuma aka fassara shi da cewa sun fassara shi cewa haka babu hikima a ciki. Menene hikima na mun yi imani kuma a ci nasara a kanmu? Suna ganin abin nan da Allah ya babu hikima a ciki. Duk wannan yana cikin mummunan zato. Fa fussira bi inkaril hikima, da haka sai aka fassara shi da inkarin hikima. Suna ganin in kayi imani ya kamata kullum ka ci nasara, matuƙar da imani to bai kamata ka tabe ba a rayuwa, haka suke gani. To shi kuma Ubangiji ta'ala yana yin abubuwa da hikima. Wani lokacin hikima ta bayyana ga mutane, wani lokaci ta ɓoye ga mutane. Wani lokacin hikima Allah ya nassanta ta, wani lokaci Allah baya nassanta ta. Amma lalle duk abin da Allah ya yi akwai hikima a ciki, babu abad a cikin al'amuran Ubangiji ta'ala. An gane ko? Ya iya wa duk kun cika sharɗin da ake buƙata na aƙida mai kyau, na tanadi, na shugabanci, na ɗabi'a ta gari. Ku fita filin yaƙi, ga makamin, ga aƙidar, ga bin sunnar, ga komai da komai. Tare da haka waɗansu su yi shahada a wajen. Saboda me? Saboda ita shahada kuma wata baiwa ce wadda zaɓe ne na Allah. Zaɓe ne na Allah. Wa yattakhidha minkum shuhada, dan ya riki shahidai daga cikin ku. Su dace da ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al mu'minin alladhina istajabu lillahi zuwa ƙarshe. Kaga zaɓe ne na Ubangiji. Inda zaka san zaɓe ne, Khalid bin al-Walid ke jin takaicin ya mutu a gida, ya ce ba kwazazzabo da gumurzu da bai shiga ba, amma Allah bai rubuta min shahada ba. Wa ana za a mutu kama ya mutu al-ba'ir, gani zan mutu akan shimfiɗa ta kamar yadda raƙumi ke mutuwa a garke. Ma'ana yana jin takaici bai samu mai ba shahada ba. Ashe shiga cikin rimtsi ba shine ke sa dole ka samu shahada ba, zaman gida kuma ba shi ke hana ba za ka mutu ba. To ballantana yanzu idan ka zauna a gida ba sai a je ban bai ƙetare wanda yake filin daga ya zo ya dira kanka a gida. Shi ya fi sauƙi ma wannan kenan. To duk wannan abin da yake nuna mummunai ƙara imani game da ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Allah na da hikimomi cikin al'amuran sa, bai kamata bawa ya muna zato game da Allah ba. Wa inkaril qadari, an fassara shi da inkarin qadara. Wa inkari an yatimma amru rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an fassara munin zaton su cewa shine suna musun cewa al'amarin manzon Allah zai cika. Me al'amarin sa? Ma'ana sha'anin sa na addini, suna ganin ba zai cika ba. Shi ko Allah ya alƙawalin sai ya cika, kamar da makaranta, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine ya turo manzansa da shiriya da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, bi ma'ana li yughlibahu, dan ya dora wannan addinin, ya rinjayar da wannan addinin ala addini kullihi, akan dukkan wani dangin addini a ban kasa. To kaga alkawali ne na Allah sai ya cika. Zaton cewa addinin ba zai cika ba ya zama mai munan zato game da Ubangiji. Har yanzu kana jin ka an ce Ana ɗaure musulmai a can, ana cin mutuncin musulunci a can, can ana karkashe musulmai. Wani mai raunin imani sai ɗauka shikenan musulunci ya riga ya gama yawo. To wannan kuma annabi ya ce kafirai dai su ci nasara a kan mu, mu dukan musulman duniya ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi ya tabbatar wannan cikin hadisi mun karanta a baya. Sai dai waɗanda su a can gurin a ba waɗansu wahala, a can a ba waɗansu wahala, amma a wani wuri waɗansu suna nan da ƙarfinsu. Gwargwadon yadda ana ba na can wahala dan ku nan gurin ku ɗauki izina ku shiga taitayin ku. Idan musulmi sun wahala a Bosnia ko sun wahala a Kosovo, dan mu nan gurin musulman Najeriya mu shiga taitayin mu. Menene sabubban da suka gadar musu da wahala dan mu mu nisanci irin wannan sabubban a nan gurin, dan ya zanto wa'azi gare mu. Amma ka ɗauka cewa a gaba ɗaya ai musulunci ba za a sake jin ɗuriyarsa ba, ya zo mun zato gaba da Ubangiji. Ka ɗauka cewa ma ba za mu iya cin nasara akan arnan nan ba har sai ranar da muka harba kumbo ya tafi duniyar wata kamar yadda suka yi, sai ranar da muka ƙera jirgi a Kano irin jiragai masu layar zana da Amurka ta yi amfani da su wajen yakan Sabiyawa, sannan za mu ci nasara. Duk wannan yana muna zato game da Ubangiji. Duk wannan yana cikin muna zato game da Ubangiji. Za mu iya cin nasara a kansu da gwargwadon abin da ke cikin zukatanmu na imani da gwargwadon makamin, sai Allah ya karasa mana sauran. Yau lokacin da annabi ya fita yaki da shi da mutanen Makka, mun karanta ai farkon suratu al-Anfal makon da ya wuce. Annabi ya fita shi da sahabbansa su 310. Arnafa su nawa? 1000. Doki nawa aka fita da shi? Dawaki biyu. Raƙuma nawa? Raƙuma 70. Bayayya ake yi tsakanin mutum uku raƙumi ɗaya, wannan ya hau ya saukai ba wannan, wannan ya hau ya saukai ba wannan. Annabi da kansa shi ma kaso aka ba shi da waɗansu mutane guda biyu raƙumi ɗaya. Annabi ya hau ya yi kilomita 2 ya sauka, wani ya hau ayi kaza, sai ka ce mun yafe maka ya Rasulullah, ka hau kai kaɗai, mu mun haƙura. Annabi ya ce a a ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna minkuma anil ajri. Ba ku fi ni ƙarfin takawa da ƙasa ba, sannan ba ku fi ni kwaɗayin sallah da ba. Haka aka raba da shi sallallahu alaihi wasallam. Arna ko sun taho bayan raƙumin da suke kai da mai da suke kai, akwai wanda ake korawa, akwai wanda aka taho da su guzuri ne, kullum za a yanka raƙumi 10 ci, ko 9 ko 10 haka za a soke a ci. Tare da haka annabi ya ci nasara a kansu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wannan alkawalin na Allah yana nan. Ba a cewa wai ba za mu ci nasara a kansu ba sai mun kai yawan su ko sai mun kai makaman su. Akwai buƙatar yawa, amma kafin yawa aqida mai kyau da imani da suluki da horo da tarbiyya, qiyamul layli, zikiri, karatun qur'ani, istighfari, rashin cin amana, rashin algushu, rashin hada fetur da bakin mai, duk wannan sai rashin hada fetur da kananzir, duk wannan sai mun nesance shi, mun tsaya tsaf, ba ha'inci cikin ayyukan gwamnati ko cikin harkokin kasuwanci, ba ha'inci cikin kowane ɓangare na rayuwa. Ba za a ce babu gaba ɗaya, ya zanto dai kiffa ɗin ayyuka na gari ita take da rinjaye akan kiffa ɗin ɓangare na barna. Kar ku ce ina neman mu zama mala'iku gaba ɗaya, ba zai yiwu ba, amma ya zanto ayyuka na alkhairi ɗin su ne suke da rinjaye kashi 60, 65, 70 cikin 100. Bi iznillahi ta'ala aka samu wannan, za a ci nasara akan kafirai. Amma an zo ana kashi 5 aikin alkhairi, 95 ana barna, kai ma ka sai ba inda za a je. Wa inkari an yatimma amru rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa an yuzhirahu ala ad-din kullihi. Suna inkarin, wato suna ganin al'amarin annabi ba zai cika ba, sannan Allah ba zai rinjayar da addinin sa ba kan sauran addinai. Wa hadha huwa zannu sawi. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine muna nazato game da Ubangiji, allazi zannahu al-munafiquna, wanda munafikai suka yi, wal mushrikuna, su da mushrikai, fi suratul fath, cikin suratul fath, shine wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi zanna saw. Sun muna zato, bal zanantum allan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada wa zuyyina zalika fi qulubikum wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura. Wa innama kana hadha zannu saw, Wannan ya zanto shine zanna sau'i, mummunan zato, li'annahu zannu ghairi ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, ya zama zato ga abin da bai dace da Allah ba, wa ma yaliqu bi hikmatihi, zato ga abin da bai dace da hikimarsa ba, wa hamdihi, da kasancewarsa mai siffofi abun yabo. Ba zai zama abun yabo ba in ya zanto baya taimakon waliyansa. Zai zama abun yabo ne yayin da ya zanto mai taimakon waliyansa. To gashi da an ce dangin yabo nashi ne, sai kuma ka ce ba zai taimaki masoyansa ba? Ba zai yiwu ba. Wa wa'adihi sadiq, bai suna jingina masa abin da bai dace da alkawalinsa ba na gaskiya da yawan mummunai. Faman zanna annahu yudilu al-batil ala al-haqqi, duk wanda ya tsammaci Allah zai rinjayar da bata akan gaskiya, ya dora batan nan akan gaskiya idalatan mustaqirra, dorawa ta dindindin, yadmahillu ma'a al-haqq, ta yadda gaskiya din za ta ɗaiɗaice a neme ta a rasa. Au ankara an yakuna ma jara bi qada'ihi wa qadarihi, ko yayi inkarin abin da ya gudana a Uhud ko waninsa, ba wai da kuduran Allah ba ne ba, ba wai da zartazowarsa ba ne ba. Au ankara an yakuna qadaruhu li hikmatihi, li hikmatin baliga, ko yayi inkarin hikimar Allah cikakkiya, yastahiqu alaiha alhamd, wadda da ita Allah yake cancantar yabo. Bal za'ama anna zalika li mashi'atin mujarradatin, yayi tsammanin kawai Allah ya ga dama ya dora mummunai, ya dora kafirai kan mummunai ne ba tare da wata hikima ba, shine mashi'a mujarrada, ma'ana allati la taqtadu al-hikma. Fa zalika zannu allazina kafaru, to duk mai wannan zaton yana cikin zato irin na kafirai. Ma'ana dai ya yan uwa, wato ba a muna da zato ga Allah, ana kyautata zato ne gare shi. Yana daga cikin munan zato ga Allah ka ɗauka ba zai taimaki mummune ba, wannan ka muna na masa zato. Ka ɗauka cewa Allah zai ɗora kafirci kan imani ɗorawa ta dindindin, a'a, wannan ya zo munan zato ga Allah. Allah na iya ɗora waɗansu kafirai akan waɗansu mummunai, amma dukkan kafirai a ɗora su kan dukkan mummunai, a'a. Amma a samu wannan a wani sashi, a wani sashi, a wani sashi, can da can a iya samu wannan, dan Allah ya jarrabu su waɗannan ɗin, kuma dan ya zanto wa'azi ga sauran. Ina fata an fahimta. Wa aktharul ladzina yazunnuna billahi zanna saw, Ibn al-Qayyim ya ce galibin waɗanda suke munana zato game da Ubangiji, fi ma yahtassu bihim, cikin abin da yake bance su, wa fi ma yaf'aluhu bi ghairihim, da cikin abin da Allah yake zartarwa game da waninsu. Wala yaslamu min zalika illa man Arafa Allah, ba wanda ke kuɓuta daga cikin wannan fa sai wanda ya san Allah. Ma'ana munana zato game da Ubangiji cikin abin da ya shafe su ko ya shafi waninsu. Menene abin da ya shafi waninsu? Kamar ka ga wani Allah ya mayar da shi makaho, ko ya mayar da shi kuturu ko gurgu, sai ka muna zato game da Ubangiji cewa Allah baya son shi ne shi yasa ya mayar da shi haka. An fahimta ko? Ka ɗauka cewa shi bare ne cikin bayin Allah, Allah baya ƙauna shi da haka ya mayar da shi makaho ko gurgu ko kuturu. Wannan kayan zama muna zato game da Allah cikin abin da ya shafi wani, ko kai abin da ya shafe ka, Allah ya ɗoro maka talauci, ya ɗoro maka cuta, ya ɗoro maka laulayi a jiki, sai ka muna zato game da Ubangiji dan baya ƙaunar ka ne ya maka haka. To shi ma ya zama muna zato game da Allah cikin abin da kai ya shafe ka kenan. To ko cikin abin da ya shafi wani ko ya shafe ka ne kai wannan, duk ya zama muna zato game da Ubangiji. Kun fahimta da kyau? Wala yaslamu min zalika, ba mai kuɓuta daga cikin irin wannan ko illa man Arafa Allah, sai wanda ya san Allah, wa asma'ahu, ya san sunayensa, wa sifatihi, ya san siffofinsa, wa mujaba hikmatihi, ya san abin da hikimar Allah take zartaswa. Mujab sabab, al-musabbab kenan, allazi yatasabbabu min hikmatillah, ba mujib ba. Da akwai mujib tsakanin al-mujib wal mujab. Wa hamdihi, da kuma yabansa. Ma'ana sanin Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa shine zai sa ka gane cewa lalle duk abin da ya akwai hikima, kaga ba za ka munana zato ba. An gane ko? Akwai abin da yake a zahiri za ka ga cewa cutaswa ne, annoba ta sauka a gari, ana ta gudawa da zawayi, ana ta zawayi da amai, ana ta mutuwa. A zahiri idan mutum ya kallo nan sai ya kalli menene? Sharri ne. To wani sai muna zato game da Ubangiji, me yasa Allah zai jarrabu bayi a haka, me yasa zai kaza, me yasa zai kaza? To wannan muna zaton kaga laifi ne. Lalle wannan abu ko da ya zama sharri game da wanda abin ya sauka a gare shi, Zartar da shi daga ɓangaren Ubangiji da kaddara shi ba sharri ba ne ba. Allah ba a dangina masa sharri. Fa sharru laysa min fi'lihi wa innama min maf'ulatihi, kamar da Ibn al-Qayyim ke faɗa. Fa sharru laysa min fi'lihi wa innama min maf'ulatihi. Duk abin da Allah ya ambata ya zartas kai cikin abin da ke gudanarwa babu sharri. Shi yasa annabi yake addu'a ke cewa wal khairu fi yadayka wa sharru laysa ilayka. Ko da abin mun ga zahiri sharri ne, girgizan kasa ce, gobara ce, ambaliyar ruwa, duk wannan menene? Sharri ne dangane da mu da ya sauka akan mu. Amma a zartar sauran Allah fa ba sharri ba ne ba, alkhairi ne. Idan mummuni abin ya samu aka yi ambaliyar ruwa sai ya mutu a ambaliyar ruwa, annabi ce yayi shahada. Ko gini ya rubto maka ka mutu, annabi ce ka yi shahada. Ko aka yi gobara ka mutu ciki, annabi ce ka yi shahada. Ka mutu da ciwon ciki, ka yi shahada. Tarin TB ya kashe ka, annabi ce ka yi shahada. Da akwai hadisi kan wannan. A zahirin ganin idan mutane za su ga sharri ne. Tarin TB ai asibitin su daban ko a Kano, ko ba haka ba? Ashe sharri ne mutane duk a wurin su, amma a wurin Ubangiji ta'ala ba a cikin ayyukansa babu sharri cikin ayyukansa. Sai dai ya iya zama sharri bin nisbati liman nazala alaihi aw lil makan allazi nazala fihi, wannan kuma wani abu ne daban. Shi yasa ba a jingina ma Allah sharri, ana jingina masa mai alkhairi. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Sai ce me? Bi yadikal khair. Ya kawo sharri? Ya kawo ba. Bi yadikal khair wa intaha. Annabi kuma ya ce wal khairu fi yadayk wa sharru laysa ilayk, sallallahu alaihi wa sallam. Ɗaliban ilimi, Ibn al-Qayyim yana da bayani mai kyau da ya a nan gurin cikin littafin sa Shifa'ul Alil fi masail al-qada'i wal qadri wal hikmati wat ta'lil. Yana da bayani da ya mai kyau ƙarƙashin wannan wato mas'ala. Da haka duk wanda ya san Allah cikakken sani baya munna masa zato. Shi ko sanin Allah cikakken sani ba sani ne naka gan shi da ido ba, dan baya iya wa ka gan shi da ido. Annabi Musa ya nemi ya gan shi bai samu daman ganin shi ba. Arini anzur ilayk, Allah ce lan tarani. Ashe sai dai ka san shi ta me? Ta hanyar sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Sunaye, siffofi, ayyukansa. Ta wannan hanyoyin za ka san shi. Ina fata an fahimta. Sunayensa ga sunan Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, zuwa ƙarshe. Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Aziz, Al-Hakim, As-Sami, Al-Qadir, Al-Muta'al. Duk ga sunan sunaye ne nashi. Kowane suna yana da ma'anarsa wanda zaka iya gane ta a larabci, ka gane Ubangiji ya siffanta da wannan ma'anar da sunan ya kunsa. Tunda ko yana daga cikin sunayensa As-Sami'u, mai ji, ashe duk inda bayansa suke yana jin su. Yana daga cikin sunayensa Al-Basiru, duk halin da suke ciki yana gani. Yana daga cikin sunayensa Al-Aziz, in ya tashi taimakon su ba wanda ya sai hana. Yana daga cikin sunayensa Al-Hakim, mai hikima, ashe ko da wani abu ya faɗa wa salihan bayi akwai wata hikima da take koyi ko da ku ku sani ba. To me yana muna da so? Ashe duk wanda ya san shi ta hanyar wannan sunayen, ta hanyar siffofin, ta hanyar ayyukansa, shine zai kuɓuta daga munan zato game da Ubangiji. Falli ya atani al-labibu an-nasihu li nafsihi bihaza. Ibn al-Qayyim ya ce lalle al-labibu mai hankali falli ya atani ya kula li nafsihi game da kansa bihaza da wannan abin da na faɗa. Al-labibu an-nasihu li nafsihi, dukkan mai hankalin da ke nasihantar kansa ya kula li nafsi bihaza da wannan abin da na faɗa. Walli yatub ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah da in yana cikin masu munan da zato. Wa yastaghfirhu min dhannihi bi rabbih dhanna saw, ya nemi gafaran Ubangiji daga mummunan zaton da yayi. Dan haka idan kaga Allah ya dora maka talauci, ga wani ya bashi kuɗi. Allah ya dora maka cuta da laulayi, ga wani yana da koshin lafiya. To kar ka muna zato game da Ubangiji ka ce kai Allah baya son ka. Ka ji wani yana cewa ai mu duniya rakiya muka zo. Rakiya muka zo, ma'ana kai baka san meye ma manufan halittanka ba. Duk wanda ka ce ai mu duniya rakiya muka zo, bai ma san manufar da yasa Allah ya halicce shi ba. Me yasa ka faɗi wannan? Wai dan baka da mota, wane na da ita?
Dan baka da riga wane na ita, dan baka da gida wane na da shi, dan baka da wani dangin ababai da mutanen duniya suka mallaka kai baka da shi, wai sai ka ɗauka wai ka zo ne ka rako su. To dan Allah su da ka rako su ɗin nan za su dawama a cikin wannan abin da suke ciki? Dukkan kuma tafiya ne kai da su, dukkan kuma tafiya ne. Tun daga lokacin da aka haife ka kake cikin tafiya, kana koma zuwa ga Ubangiji. Kowa daga cikin ku yana tafiya ne shi da kansa, ba wa cewa wani ne matafiyi wani ɗan rakiya. Saboda an halicce ku ne domin kaɗaitacciyar hikima, ita ce bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dai ibada. To ya zaka ce rakiya ka zo? Kai an halicce ka ne domin ibada. Da ci da sha da tufafi da zaka yi, duk wannan dan su taimaka maka ne kai mai ibada. Domin idan ka ɗauka an halicce ka ne dan ka ci, dan ka sha, dan ka yi babban riga, dan ka yi mota, dan ka yi aure, ka ɗauka wannan ita ce manufar halittanka, wannan ma kansa ya zama munin da game da Ubangiji. Kawai Allah ya yi ka dan ka sa riga ka hau mota, dan ka gina gida, da duk waɗannan al'amura, riga da gida da mota da menene, waɗannan dan su taimaka maka ne wajen ka samu sukunin abin da Allah ya halicce ka domin shi, shine mai bauta. Abinci da abin sha da matsuguni, duk wannan dan su taimaka maka ka yi ibada. Inda su ma za ka yi, in ma na haya kake ciki za ka yi, in mallakar kanka ne za ka yi, dan ka san ita ce manufar. Manufar halittar ka shine ibada. Amma idan ka ce dan ci dan sha, shine da na wani malami da ya zo nan ya buga mana misali, ya ce wai muna ci mu sha dan saboda me? Dan mu rayu. To shikenan muna rayuwa kuma dan saboda me? Karshe mu mutu. Yace to idan an halicci mutum kawai dan ya ci ya sha, ko ma ƙarshe yana ci ya sha kuma dan ya rayu, yana rayuwa kuma dan kawai ya mutu, to ya ɗebe zango na ɗaya da na biyu mana kawai ya mutu dan ya huta, in wannan ce manufar rayuwar. Ba shi ne ba. Ya yanke mata takala ta biyu ita ce ci da sha, ya yanke mata takala ta uku ita ce rayuwa, kawai ya je mata takala ta ƙarshe ita ce mai mutuwa, in dai wannan ce manufar. Ashe ba wannan ce manufar ba. Ashe Allah ya halicce mu ne gaba ɗaya don ibada. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma urid an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Dan haka ya dan uwa, kasancewar kana cikin talauci ba shi ke nuna Allah baya ƙaunar ka ba. Dan baka da lafiya ba shi ke nuna Allah baya ƙaunar ka ba. Rubba ash'asa aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Yaso da dama za ga mutum kansa da kura, yaso da dama za ga mutum gashin kansa duk ya buce, ya haɗe da juna, saboda bai samu sukunin ma da zai tuna cewa yau ban taje kaina ba, saboda talauci da wahalar rayuwa. Amma da zai yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Cikin rani da zai ce wallahi yau za a yi ruwa, sai Allah ya saukar da girgije a yayyafi saboda a kuɓutar da rantsuwarsa kar kafara ta kama shi, saboda matsayinsa a wajen Allah. Annabi ya buga wannan misali cikin hadisai masu tarin yawa. Wani mutum ya zo ya wuce cikin shiga ta kamala da tufafi na kamala da abin hawa, sabai suka ce kai wannan kan masha Allah, ai irin wannan in yi nemi aure za a baki, in yi magana ya kamata a saurare shi, in ko har aka kama wani za a yi masa hukuma ya nemi ceto ko beli, to ai za a baki. Annabi na jin su yi shiru, sai wani zo ya wuce, shi kuma cikin shiga ga ta nan gurin dai haka, suka ce wannan kai dai magana ai ba mai sauraron sa, in ya nemi aure wa zai baki, ai in ana wani hukuma ya zo nemi ceton sa ba za a baki ba. Sai annabi ya ce da su wallahi wannan da kuka rena ahabbu ila Allah min mil'il ardi misla hadha, shi Allah ya fi ƙauna sama da cikin kasa kwatankwacin wancan na farkon. Saboda haka idan Allah ya arzuta ka da imani, ka riga ka samu arziki wanda yake na ƙarshe. Sai ka yi ta roƙon Allah, ka yi ta kiwatar imanin ka samu cikawa da shi. Amma ka rinka jin bayan imani, bayan musulunci, dukkan waɗannan kuma kana ganin har yanzu Allah kuma ya wulakantar da kai, to ya zama muna zato game da Ubangiji. Duk talaucinka, kar ka karya, kar ka muna zato game da Ubangiji.
Kuma abin da yake jawo mana wahala, ɗaukan wa kai wani abin da ya fi ƙarfin rayuwarka. Kana cikin talauci baka da aikin yi, amma ka rena sana'a iri kaza, ka rena aiki iri kaza, dole sai iri kaza. Yana cikin al'amuranmu. Kai ka fi ƙarfin aiki kaza, za su ce haba dalla ya za a yi mutum yi wannan, kai fa baka da shi. Mai wayo a cikin rayuwa shine wanda yake da zaɓi guda uku. Farkon abin da nake so kaza, in na rasa shi kaza, in na rasa shi kaza, kai huɗu, in na rasa shi kaza. Amma ka ɗauki ɗaya ka ce kaza kawai nake so, in na rasa shi kenan sai dai in zauna a haka, ya zama shirme. Duk mai wayo a cikin rayuwa ya kamata ya tsara kansa wannan. Ka ɗauka cewa babu yanda za a yi burin cika ya cika a matsayinka na ɗan adam. Inda za a baka kuɗi irin na ɗan ƙaruna, sai ka kwana da wata matsala a gidanka wadda ta fi ƙarfinka ba yadda ka iya. Yanzu haka wanda kake gani da dukiya, kila wani wallahi da za a yi maka gammo ba za ka iya ɗaukar matsalolinsa ba. Gashi da dukiyar, idan Allah ga dama a cikin gidan zai jarrabe shi, sai ya gama lissafin kuɗi kakaf a kasuwa an kai banki, to yana jira kuma hajiya tana jiran zai zo gida ta yi masa bala'i. Da ya tuna wannan hankalinsa sai tashi, a haɗa shi da wata masifaffiyar mace yar bala'i, ita kuma wannan ita ce masifar shi, tunan Allah zai masa hukuma. Kai ko taka ka zare ido baka ba da kuɗin cefa ne ba, kuma ta yi shiru ta jin tsoron karkai mata dukan tsiya dan baka da kokobo. A zauna lafiya a haka. Shi ko yayi komai, yayi mata, yayi wa ƴaƴanta, yayi wa danginta, amma yana jiranta, ya san bala'i zai samu a gida. Sai Allah haɗa shi da wannan matsalar. Wani a haɗa shi da ɗa ya zo ya masa ɗan bala'i, wani a haɗa shi da aboki, wani a haɗa shi da kaza, kowa da matsalolinsa a rayuwa. Kar ka ɗauka kawai talauci shi kaɗai ne matsala. Wallahi akwai mai mulkin da kai ka fi shi sauƙin matsala, mai kuɗin da ka fi shi kwanciyar hankali. Sai ka zauna a nan guda a bakin titi a yi ta hira da kai wajen mai shayi ko mai balangu har 12 dare, hankalinka kwance. Shi ko bai isa ba, ƙarfe 9 ka ɓata masa lokaci, sai ya shiga gida, sai ya rufe, sai ya tsatsaure can gurin, sai an yi, hankalinsa baya kwanciya. A sai kai ma kana cikin wata ni'ima, kana cikin wata sa'ada wadda shi baya da ita. فليأتني اللبيب الناسه لنفسه بهذا وليتب إلى الله ويستغفره من ظنه بربه ظن السوء. مالتي ولو فتشت من فتشت, da zaka bincika duk wanda zaka bincika cikin mutane, la ra'aita indahu ta'annutan alal qadri, da sai ka samu mutum yana ta'annuti game da abin da Allah ya kaddara masa, yana damuwa dan me Allah ya kaddara mun kaza, wa malamatan lahu, yana zargin kaddara, dan me na zama talaka, dan me aka ɗora mun cuta, yana cizon yatsa, dan me. Idan wani ya wuce da rigar ta fita shi ji haushi, la yuzliqunaka bi absarihim, in wani ya wuce da mota ya ji haushinsa, in wani ya yi kaza ya ji haushinsa. To duk wannan wa yake zargi dan Allah? Wannan mutum yake zargi ko kaddarar da ta yi wannan rabon? Kaddarar da ta yi rabon. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muka raba arzikin su a rayuwar duniya, haka Allah ce. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka dora sashi akan sashi ta fuskar darajoji, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashi yayi hidima wa sashi. Da an yi su kai ɗaya, wani ba zai zama direban wani ba, wani ba zai zama mai tefanan wani ba, wani ba zai zama telan wani ko mai wankin wani ba, amma sai aka fifita wani kan wani, dole kowa ya bukaci kowa. Annasu linnasi, annasu linnasi min badwin wa hadiratin, ba'd li ba'd wa in lam yash'uru khadamu. Mutane masu hidima ne ga sashi, leburorin sashi ne, a ƙauye suke, a birni suke, suna wa juna leburanci ne. Ko da su ba su sani ba dai leburanci suke wa juna, irin leburancin da ba yarjejeniya a kansa. Ga Alhaji mai kuɗi, mai kaza mai kaza, yana buƙatar waye zai wanke masa fulogin motarsa, don shi ba zai iya wankewa ba. Ka'ida ce wannan. Yana buƙatar wa zai tuka yara ya kai su makaranta, shi ba zai iya tashi da safe ya kai su ba. Kaga wancan yana masa leburanci, shi ma kuma yana masa leburanci ta wani ɓangaren kuma. Kowa yana wa kowa hidima ne, wa in lam yash'uru khadamu. Wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza, da zaka bincika mutane da ka ji wani na cewa ai da kaza aka yi, da kaza aka yi, ai da ba haka ba.
Wa mustaqillun wa mustaksir, yana nufin cikin mutane akwai mai yawaita munan zato din, akwai kuma wanda dan kaɗan yake yi. Wa fattish nafsaka, to ka bincika kanka kai mai karatu, hal anta salimun, kin ka kuɓuta ko kana ciki? Wallahi wannan ya shafi kowa. Fa in tanju minha tanju min zi azimatin, wa illa fa inni la ukhaluka najiya. Fa in tanju minha, in har ka kuɓuta daga wannan mummunar ɗabi'a ta munin zato game da Ubangiji, tanju min zi azimatin, hakika ka kuɓuta daga azaba mai girma ko baliya mai girma, min zi baliyatin azimatin kenan. Wa illa, in ko baka kuɓuta ba daga wannan, fa inni la ukhaluka najiya, ba na tsammanin zaka kuɓuta a kiyama, ba na tsammanin zaka kuɓuta gobe kiyama. To yanzu me ya zama wajibi gare mu kenan? Kyautata zato game da Ubangiji. To wannan kyautata zato game da Ubangiji ɓangare biyu gare shi. Bangare na farko, cikin abin da yake da alaka da ayyukan Allah, wajibi ne ka kyautata zato gare shi. Ya saukar da ruwan sama, ka kyautata zato cewa akwai hikimar saukarwa, ko da an yi ambaliyar ruwa gidaje sun rushe kuwa. In ya ɗauke ruwan sama aka yi fari, ka kyautata zato gare shi kuma, ko da kana cikin waɗanda farin ya shafa, akwai hikima ko da baka santa ba. In ya kaddara hasara a wani gari, a wata ƙasa, gobarar daji, gobarar cikin gida, ka kyautata su cewa lalle abin nan da ya ba a banza ba, akwai wani abu ko da ban san shi. Kaga wannan ya zama kyautata zato game da abin da ya shafi ayyukan Allah din. To kai sai kyautata zato game da abin da ya shafi ayyukan ka kai. To kyautata zato game da abin da ya shafi ayyukanka shine don lokacin da kai ibada ka cika sharuɗanta guda biyu da ake buƙata, ikhlasi da biyayya ga annabi cikin ibadar, to ka kyautata zato cewa zai karɓa. Amma idan ka ƙi yin ibada sai ka kyautata zato ai muna tsammanin dai za mu shiga aljanna, wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi ba wani kyautata zato ba zai yi ba. Aljanna ba a shiga da addu'a, sai an yi mai, sai an yi aiki. Tsammani ba ya kai mutum aljanna. Da haka kyautata zaton da ya shafe ka kai da za ka yi wanda ya shafi ayyukanka, dole ne sai ka yi aiki ne za ka sa kyautata zaton lada. In baka yi aiki ba dama kar ka yi tsammanin akwai lada, dan babu hikima cikin aikin Allah ya baka lada bayan baka yi mai ba, baka yi aiki ba. Kamar yadda babu hikima kuma ka yi aikin kuma yi mai ya hana ka. Da haka sai ake son ka kyautata zato cewa in ka yi aiki lalle zai mai. Na nassoshi da suke narkon azaba fi munkiril qadri, dangane da wanda suke inkarin kaddara. Menene alakar wannan babi da kitabut tauhid? Qad sabata bil kitabi was sunnati wa ijma'il umma, ya tabbata a qur'anance, a hadisance da kuma ijma'in malaman musulunci, annal iman bil qadari ahadu arkanil iman, yin imani da kaddara ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida. Wa annahu ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Lalle duk abin da Allah ya so shi ke kasancewa, abin da Allah bai ga dama ba baya kasancewa. Faman lam yu'min bi hadha, wanda duk bai imani da wannan ba kuwa, fa innahu ma amana billahi haqiqatan, kawai bai imani da Allah ba kenan. Fa alaina an nu'mina bi jami'i maratibil qadri, ya zama tilas mu imani da dukkan martabobi na kaddara. Imani da kaddara yana da martabobi, ya zama tilas mu imani da su. Fa nu'mina anna Allah bi kulli shay'in alim. Martaba ta farko ita ce martabatul ilmi, ka yadda Allah masani ne game da dukkan komai, abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda bai faru ba sai nan gaba, duk Allah ya san su. Wannan ita ce martaba ta farko cikin martabobi na mai imani da kaddara. Wa annahu kataba fil lawhil mahfuz, kai imani cewa lalle duk abin da ya faru a duniyan nan Allah ya rubuce shi a lauhil mahfuz. Kataba fil lawhil mahfuz jami'a ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamah. Duk abin da zai faru a duniyan nan Allah ya riga rubuta shi a lauhil mahfuz tun daga farkon duniya har zuwa tashin kiyama. Wannan ita ce martaba ta biyu, martabatul kitabati. Wa anna al-umura kullaha bi khalqihi wa qudratihi wa tadbirihi. Kuma ka ɗauka cewa kowane irin al'amari da yake faruwa a duniyan nan yana faruwa ne da Cewa Allah ne ya halicci abin, kuma da ƙudurin Ubangiji ne, da gudanarwarsa ne. Wannan martaba ta uku kenan ko? Martaba ta huɗu wadda malam bai ambace ta ba nan gurin shine almashi'a. Duk abin da zai faru sai ya ga dama zai faru. Wato shi imani da kaddara ɓangarorinsa guda nawa? Hudu. Bangare na farko almashi'a, ganin damar Allah. Duk abin da yake faruwa a bayan duniyan nan Allah ya ga daman faruwarsa ne sannan me? Sannan ya faru. Inda bai ga dama ba da ba zai faru ba. Mutuwa ko rayuwa, cin nasara ko taɓewa, Allah ne ya ga dama. In bai ga dama ba ya da abin ya faru. Na biyu, Allah ya rubuce wannan a cikin littafin Lauhul Mahfuz tun kafin faruwar abin. Na uku, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya rubuce shi dama ya san shi tun kafin ya faru. Ya san abin tun kafin ya faru. Na huɗu, faruwarsa ɗin Allah ne ya zartar da shi. Bangarori guda nawa kenan? Guda huɗu. Bangare na biyu, na farko, wato kasancewar Allah ya rubuce shi, kasancewar Allah ya san shi, ya faɗe su cikin aya ɗaya, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Kaga ya ce ya'lamu, ya kawo kalmar mai ilimi. Wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin. Karshen aya shine ke nuna rubucewa wala yabisin illa fi kitabin mubin. Abun na rubuce kenan, Allah ya san abun kuma yana rubuce a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna zalika fi kitab inna zalika ala Allah yasir. Cikin suratul Hajj kenan. Nan ma ya hada ilimi da rubuce abin duk a cikin aya ɗaya. Ya'lamu ma fi samai wal ard, ya san abin da ke cikin sama da ƙasa, kaga ilimi kenan. Sai ya ce inna zalika fi kitab, hakan yana nan cikin littafin rubuce Lauhul Mahfuz. Amma maganar cewa kaddara fa, cewa a mashi'a fa ba abin da zai faru sai da ganin damarsa, wannan ayoyin su ga sunan da yawa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima, ga sunan gurin da yawa. Walau sha Allahu maqtadal alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maktatalu walau sha rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa yaftarun walau sha rabbuka laja'ala an-nasa kulluhum kaza. Haka ga sanan gurin da ba sa kirgo cikin Qur'ani. To sai abin da ya shafi me? Cewa Allah ke zartar da abin, aikinsa ne zartar da abin. Kun fahimta da kyau? Wannan ko da ayyukan da muke yi, Ubangiji ke zartar da abin. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da me? Da abin da kuke aikatawa. To yanzu tambayoyi suna nan a cikin zukatanku da yawa, ansa su za su zo ko a cikin karatu ko wannan satin ko na gaba. Babu ma jaa fi munkiril qadari. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, wallazi nafsu Ibn Umar bi yadihi, na rantse da wanda ran Abdullahi dan Umar ke hannunsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala, law kana li ahadihim mithlu Uhudin zahaba, da ɗayansu zai mallaki abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinariya, thumma anfaqahu fi sabilillah, ya ciyar da shi don Allah, ma qabilahu Allah minhu, Allah ba zai taɓa karɓar wannan abin aurensa ba, hatta yu'mina bil qadar, har sai yayi imani da kaddara. Ka ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinariya, Allah ba zai karɓa ba sai in kai imani da kaddara. Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan magana yaushe? Lokacin da waɗansu tabi'ai guda biyu fitina ta fito ta kadariya. Kadariya mutanen da suke cewa duk abin da ya faru a duniya ba Allah ne ya kaddara shi ba, ki cibis akai kawai, dace ne. Suka ce ko incidents ne kawai, ki cibis aka yi, ba Allah ya tsaro faruwarsa ba. Sai bayan abin ya faru shi ma Allah ya ga abin ya faru. Haka kawai waɗansu suka yi wannan tsiyar. Sai suka zo suka faɗa Abdullahi dan Umar cewa ga fa waɗansu ƴan bid'a sun fito. Da suka zo suka same shi, ɗaya a damansa ɗaya a hagun ɗinsa, su wannan tabi'an suke ce musu ga abin da ya faru. Waɗansu mutane suna cewa innamal amra unf, al'amari faruwa ke kicibis, ba Allah ya tsaro shi ba, wa annahu la qadara. Sai Abdullahi dan Umar ce idan kun gamu da su ku ce da su Abdullahi dan Umar ya barranta daga gare su, su ma su barranta daga gare shi, ba ni ba su, ba musulmai ba ne ba, Sannan sai ya ce, ya faɗi wannan, law kana li ahadihim mislu uhudin zahaban thumma anfaqahu fi sabilillah ma qabilahu Allah minhu hatta yu'mina bil qadri. Sannan sai koro hadisin ya ce na ji babana ya faɗa cewa wata rana suna zaune wajen manzon Allah, sai ga wani mutum ya bayyana, shadidu bayadi siyabi, shadidu sawadi sha'ri, ya zo ya tambaye annabi, akhbirni anil islam. Annabi ya faɗa, akhbirni anil iman. Annabi ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ya kafa hujja da wannan hadisin. ثم استدل بقول النبي صلى الله عليه وسلم. سنة عبد الله بن عمر يكفى حجة حديث النبي: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. شيني دي wanda hadisi na Umar dan Khattab wanda ya shara da hadisin Jibril, wanda Imam Muslim ya rawaito, haka Abu Dawud, haka Imam Tirmidhi, haka Imam Nasa'i, haka Ibn Majah ta sun rawaito wannan hadisi. Wa an Ubada ibn Samit, ya zo daga Ubada ibn Samit, annahu qala li ibnihi, ya ce da ɗansa, ya bunayya innaka lan tajida ta'amal iman, ya ce wallahi ba za ka taɓa samun zaƙin imani ba hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakul liyukhti'ak, har sai ka yarda ka sami yaƙinin cewa duk abin da ya same ka dama can ba a yi shi ba dan ya kuskure maka. Wa ma aqta'aka lam yakul liyusibak, duk abin da kuma ya kuskure maka dama can ba a yi shi ba dan ya same ka. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alqalami. Raddi ga yan bid'a kenan da suke cewa farkon abin da Allah ya halitta annabi Muhammad ko hasken annabi Muhammad. Waɗannan hadisai ne marasa asali. Ga tabbataccen hadisi, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alqalami. Fa qala lahu uktub, ya ce da alqalami yi rubutu. Fa qala rabbi madha wa madha aktub, alqalami ya ce ya Ubangiji me zan rubuta? Qala uktub maqadir kulli shay'in hatta taquma as-sa'a. Allah ya ce rubuta duk abin da zai faru a duniyar nan har kiyama ta tsaya. Yace ya bunayya, ya kai dana, inji Ubada ibn Samit, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi na cewa man mata ala ghairi hadha falaysa minni, wanda duk ya mutu ba akan wannan ba baya tare da ni. Wanda duk bai yarda da kaddara ba, bai yarda ba cewa Allah ya rubuce duk abin da aka jifa, talaucin ka da rayuwarka da rashin lafiyarka Allah ya tsaro, wahalar da kake ciki ko wanda nake ciki ko wanda zan shiga ko wanda zaka shiga, zaman ka gidan haya, talauci da komai Allah ya rubuta tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Sai ka ce dan me? Kaga suka karɓa abin da Allah ya rubuta. Ka yi riko da sababi don fita daga wannan ibada ne. Ka dogara ga ubangijin sababi, in ya kaddaro ka fita zaka fita. Amma damuwa cikin zuciya ba a son kai wannan. Wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam, farkon abin da Allah ya halitta shine alqalami. Kar ku manta wancan hadisi Abu Dawud ya ruwaito cikin Kitabus Sunna, haka Imam At-Tirmidhi, Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin littafin wato As-Sunna na Ibn Abi Asim, takharijin da ya masa. Wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwaya ta Ahmad, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam, farkon abin da Allah ya halitta alqalami. Fa qala lahu uktub, ya ce rubuta. Fajara fi tilka sa'ati bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah, alqalami ya ci gaba da rubuta abin da zai faru har zuwa tashin kiyama. Wa fi riwayatin libni Wahab, a wata riwaya ta Ibn Wahab, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, faman lam yu'min bil qadri khairihi wa sharrihi ahraqahu Allah bin nar, wanda duk bai imani ba da kaddara na alkhairi ko kishiyarsa, to Allah zai kona shi da wuta. Wa fil Musnad was sunan an Ibn Dailami, an ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal da as-sunan, wato littafan sunan kenan, littafin sunan na Ibn Dailami. Qala ya ce ataitu Ubay ibn Ka'ab, na zo wurin Ubay ibn Ka'ab, fa qultu lahu fi nafsi shay'un min al-qadari, nace Ubay ibn Ka'ab kana cikin sahabbai, ni fa cikin zuciyata akwai wani cikas game da kaddara. Fa haddithni bi shay'in, ba ni wani hadisi, la'alla Allah yuzhibuhu min qalbi, mai yiwa Allah ya tafiyar da abin da yake cikin zuciyata na shakka ko damuwa ko waswasi.
Faqala, sai Ubay bin Ka'ab ya ce da shi, law anfaqta mithla Uhudin zahaba, da zaka ce da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya, ma qabilahu Allah minka hatta tu'mina bil qadri, Allah ba zai taba karɓa daga wurinka ba har sai ka yi imani da kaddara. Wa ta'lama anna ma asabak lam yakul liyukhti'ak, sai ka yadda abin da duk kaga ya same ka dama ba a yi shi ba dan ya kuskure maka. Wa ma akhta'aka lam yakul liyusibak, abin da duk kaga ya kuskure maka ba a yi shi ba dan ya same ka. Walau mitta ko mutta, dukkan salugar larabci ya tabbatar. Walau mitta ala ghairi haza, da zaka mutu ba akan wannan ba, lakunta min ahlin nari, tabbas sai ka zanto cikin yan wuta. Qala, wannan bawan Allah ce, fa ataitu Abdullahi ibn Mas'ud, sai naje wajen Abdullahi dan Mas'ud, wa Huzaifa ibn al-Yaman, naje kuma wurin Huzaifa ibn al-Yaman, wa Zaid ibn Sabit, da Zaid ibn Sabit. Kaji dai ya tafi wajen manya manyan sahabbai ya ƙara jin tabbas. Fa kulluhum haddathani bi misli zalika an nabi sallallahu alaihi wasallam, kowannen su ya faɗa mu haka cewa kuma annabi ne ya ce haka. Hadisun sahihun rawahu al-Hakim fi sahihi, Imam al-Hakim ya ruwaito, inji Sheikh bin Muhammad bin Abdul Wahhab, haka sahihi ne. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin Sharh Sunna ibn Abi Asim. Dan haka dai wannan shine ƙarshen wannan hadisi, kuma a nan ya kamata mu tsaya. Masail da ƙarin bayani kan yaya mun ce can Allah baya kaddara sharri, kuma gashi a nan gurin an ce wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharri. Menene alakar waccan magana da wannan? Kuma yaya muka ce Ubangiji ta'ala ke halittar mu da ayyukan mu, ayyukan mu na da'a da ayyukan mu na sabo, duk halittar Allah ne, ko menene bambanci? Wannan insha Allah a sati na gaba za mu ji. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.